Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da lokaci, da fatan mun tashi lafiya. Three things, ko kuma in ce maka abubuwa kamar guda biyar da duk wani forex trader yake mixing, ma'ana yake mantawa da su a ciki yana trade, za a ga ya samu loss. A kasancewa idan ka kasance kana trading, wala Allah kai idan kai real trader ne, wato in kai real trader ne, akwai abubuwan da in baka san su ba, za a ganga trading a support, a resistance, sai ga wani zuwan kuma kasuwa ta zo ta rejected naka. Me yake faruwa? Insha Allah a cikin wannan bidiyon zan ƙoƙari na gaya muku wasu hanyoyi wayanda idan ka bi wayannan hanyoyin, in dai trading zaka yi, zaka yi trading a cikin sauƙi, kuma zaka samu kuɗi na ban mamaki da baka taɓa tsammani. Ku sani cewa mun wallafa bidiyo, a ma'ana mun wallafa courses da yawa akan irin wayannan ɗan, sai dai kashi gaskiya ba bidiyo ne wanda yake private ba. Mun yi wannan bidiyon a cikin wannan course namu da muke kira da suna Forex Trading for Beginners. Har littafi muka kirkira ma wannan da yaren Hausa, wannan course namu, wanda insha Allah very soon, yanzu da muka fara 5 ga wata, za mu yi launching din wannan littafin shi ma kamar da muka launching din wannan course. Za mu yi launching wa duk wanda ya riga ya shiga, ya riga ya complete registration, insha Allah zai samu wannan tsarin registration din mu kafin mu fara dala 65, amma yanzu kana buƙata dala 100 ne. Me kwan ka biya dala 30 a shiga, yanzu dala 100, dala 50 za ka biya farko. In ka biya dala 50 farko za ka shiga. A ƙarshen bidiyo insha Allah, a ƙarshen course za ka iya cika sa kuɗi a tura maka littafi, sannan karkare kuma course da kai insha Allah nan da wata 2 dai, January, February, ƙarshen February, cikin March za a tura mana da ragowar kuɗi a ci gaba da course ɗin har kowa ya kai wannan littafi a garin su a mota. Yanzu abin da yake faruwa a nan gurin ba, zan ƙoƙarin nuna maka wasu three secrets. Wannan secret ka riga ka riƙe su, in dai ka iya trade za ka samu kuɗin ban mamaki. Ina ƙara gaya ma, za ka samu kuɗin ban mamaki, za ka samu kuɗin ban mamaki a cikin me? A cikin trade. Nan guraren daga gana maka mark, muna kiran shi support and resistance, wani zama mu kira shi da order block. So me yake kawo irin wannan, ko me yake kawo kasuwa tana irin wannan? In ka lura wannan kasuwa ba na mai ta a one hour time frame. To na mai da wannan kasuwa a one hour time frame. Idan ka lura a nan gurin, ga candlestick duk da kake gani a nan gurin, ya riga da ya bani shi a one hour, dukkan su guda ɗaya ne. So kaga yanzu haka nuna min cewa wannan na kalle ta haka na gane me kasuwa take nufi ko da ban zana kasuwa ba. So abin da nake so ka fahimta a nan gurin shine, kafin ka fara koyan trade, ka ce za ka fara sa kuɗinka a cikin trade, no matter how, ka je ka nemo ilimi. Ilimi ne a gaban komai kafin a fara koyan trade. So idan ka koyi ilimi, ka biya ka samu ilimi sosai, to za ka iya zuwa ka zo ka trade ka samu a lot of money. Ina nufin kuɗaɗe na ban mamaki. So in ka lura nan gurin, tun da sa trend line, tun daga nan gurin ka saka trend line, za ka iya gane ina direction ɗin kasuwa ya tafi. So a nan gurin zan ƙoƙarin yi wannan abin kamar in ce free, kyauta zan ba da wannan secret, ta yadda idan ka yi insha Allah za ka iya samun ainihin irin wannan ribar wannan abin insha Allah. So kafin ka fara komai a nan gurin, ana da buƙatar ka cire koda trend line naka guda biyu ne, saboda kasuwa ka ta riga ta canjin direction a nan gurin. So a cikin nan gurin muna kiran guraren nan order block, order block. Yanzu misali bari ɗauko maka na maka wani bayani ka gani a gurguje. Bari maka bayani ka ga ina order block yake a nan gurin. So a nan gurin, ka ga nan gurin, wannan shine support namu, resistance namu na nan gurin ko wannan zagaye ɗin nan ba, nan kuma shine resistance namu ko. So nan shine support, nan kuma shine resistance, nan shine resistance, nan shine support, nan shine resistance, nan kuma ana kiransa support, support, resistance. So idan mai sauraro ya duba a nan gurin ba, zai ga wani abu wanda yake gashi nan, wanda ke abin alamun dole iya ba shi mamaki ko kuma iya gane menene ya faru a cikin wannan kasuwa. Idan mai sauraro ya duba a nan gurin ba, kasuwa ce aka yi ta wadda take ta ba da ma'ana a gurin nan, ma'ana ta ba da ma'ana, ta ba da kuɗin ban mamaki, saboda in ka lura a nan gurin ba, an yi trading a support a resistance. To bari baka secret da nake so in gaya maka nan. Duk lokacin da ka samu confirmation, wannan muna kiransa mai evening. In ka cire wannan bullish da bearish, in ka da wannan shooting star nan ko in ka su guda biyu zama evening star. Idan evening star ya faru, dole a samu mai down trend insha Allah, ko da babu yawa sai an samu down trend. So me ya faru a nan gurin da evening star ya faru? Kaga an samu mai down trends.
To a nan gurin ya za ka yi trading a nan gurin? In ka so ka trading a irin wannan gurin ba, ya zama maka dole ka sa trend lines wanda za ka dinga taking profit, a tafi sama da kai, a tafi sama, a yi ƙasa da kai, duka a uptrend, downtrend, duka taking profit. Abin da ya kamata kai a nan gurin, secret nan baka nan, shine kana trading a nan gurin ba dai ka samu confirmation ko, za ka yi placing order a nan gurin ko. Dan kai placing order a nan gurin ko, za ka zo ka sa stop loss ɗinka a daidai wannan ƙarshen wannan shooting star ɗin ko, a daidai nan gurin ka sa stop loss naka ko. To in ka zo daidai irin wannan block ɗin, za ka yi taking profit a nan gurin. To in ka zo za ka yi taking profit a nan gurin ba. Yeah, please, please, welcome. I make video tutorial one in one minute. In ka zo za ka yi taking profit a nan gurin, kai taking profit ɗinka a nan gurin, kafin ya taɓa nan gurin za ka yi taking profit. Then abin da ya rage maka a nan gurin, za ka ƙara samun confirmation, sai ka placing order a nan gurin. In kai placing order a nan gurin, sai ka sa stop loss naka a nan gurin, sai ka zo ka taking profit naka a nan gurin. To wannan abin shi nake so ba ku secrets a nan gurin. Kana so ka trade a trading a spot a register, insha Allah idan kana da buƙatar irin wannan courses, ka yi ƙoƙari ka shiga wannan course namu da muke yi, a zai ƙoƙarin taimaka ka insha Allah. Don haka na kawo ƙarshen wannan bidiyon, sai mun haɗa ku a bidiyo na gaba. Arewa Computer sign out.